Akwai wani lafazi da muke wa yara almajirai irin masu nacin baran nan. Muna cewa da su bara tili karatu danƙi. Ni ɗan karatu na haka yake. Ban yi shi da yawa ba, amma na yi mai amfani, inda har yanzu arzikin shi nake ci. Na yi firamare junior a Getso 1958 zuwa da 60, shekara 3 kenan. Lokacin shekara 4 ake a junior, sai kuma ka tafi senior. Muka je sai muka tarar da an takura wata unguwa, tana da compartments guda uku, ɗaya, biyu, uku. Sai aka jawo wannan na daga kudu aka gwame shi da na tsakiya da na can ƙarshen arewa, aka bar nan fili ya zama aji. Can kuma aka sake zuwa aka samu wani ajin, muka je muka shiga A and B kenan. To da haka sannan babu laboratory, ba ma library ina tsammanin a lokacin nan. Su kansu malaman ina jin ina tsammani ɗauki ɗaya ɗaya aka wo daga waɗansu makarantu aka kai su. Amma kuma abin mamaki shine ina tsammanin duk ƙasar Kano babu wata makarantar da ta wuce Birnin Kudu wajen ƙoƙari da haziƙan malamai na gasken gaske da kuma haziƙan ɗalibai. Daga ma'aikata kaza suke. Wanda ya je ya mana jawabi shine Alhaji Rufa'i. Da lokacin yana ma'aikatar gidan gona, yana chief agric officer. Shi ya je ya mana jawabi, ya kwaɗaita mana muhimmancin aikin gona da kuma alherin da yake tattare da yin aiki a ma'aikatar ayyukan gona. Waɗanda suke da sha'awa ya ɗauki sunayensu ya dawo da su Kano. Daga baya ina cikinsu wanda muka nuna muna da sha'awa. Da ni ɗan ƙauye ne, ba wani abu na birni wanda zai ja hankali na tun a wannan lokacin. To muna gamawa sai aka ɗauke mu. Lokaci mu abin da muka ɗauka shine muna jin wasu a cikin wasu shirye-shirye, wane kaza, wane kaza, Zaɓi Sonka, waye waye, mai gida barka da rana, uwar gida barka da aiki da sauransu irin waɗannan abubuwa. To ni a cikin shirye-shiryen rediyo ba abin nan da nake sha'awa illa in yi Zaɓi Sonka. Na ɗauka cewa shi mai gabatar da Zaɓi Sonka ba ƙaramin ma'aikacin rediyo ba ne. Ashe ni ban sani ba, shi mai gabatar da Zaɓi Sonka ma ba ma ma'aikacin rediyon ba ne.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan ku kuma da jimirin kasancewa tare da mu. Muhammad Awal Suleiman ne a daidai wannan lokaci tare da wani babban baƙo. Za ku iya kasancewa tare da mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta www.muhasatvr.ng. Za kuma ku iya bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukan sada zumunta da suka haɗa da Facebook da YouTube da TikTok da ma X, duk a @MuhasaTVR. A yau komar tamu ta yi babban kamu, inda muka samu babba kuma masani wanda ya koya ya koyar a aikin jarida a ciki da wajen Najeriya, Alhaji Halilu Ahmad Getso, wanda sunan Alhaji Halilu Ahmad Getso ya karaɗe kunnuwan masu tasowa da waɗanda suka yi shuhura a aikin jarida. A yau shine baƙon namu a daidai wannan lokaci. Da farko dai, wane ne Alhaji Halilu Ahmad Getso?
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ni ne.
To a taƙaice.
Eh, a taƙaice?
Na'am.
Ka faɗi sunana daidai. Sai kuma bayani na abin nan mahaifa?
Haka.
Mutumin Getso ne ni. Getso tana ƙasar Gwarzo ce. Tana daga cikin manya-manyan garuruwa na Gwarzo, ba ma Gwarzo ba, na Kano. Dan in an bi ma ta wasu hanyoyin ma muna ma gaba da Gwarzo. Amma kuma Allah da ikon shi, Gwarzo nan ne garin hakimi tun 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 haka muka tashi muka gani. Amma ita Getso bayan ita kanta an yi mata ayaga can baya. Ka san ayaga?
Ayaga an raba ta kenan.
Rabe-rabe ma.
Na'am.
A jikinta aka yagi Koya, aka yagi Kutama, aka yagi Ƙarƙari, aka yagi Kara, aka yagi Ɗan Kado, aka yagi Ɗan Nafada, aka yagi ina jin ko Marori ne kuma, da kuma Sabon Birni.
Duk daga Getso.
Duk daga jikin Getso aka ɗauke su. Kuma a halin yanzu a nan ƙaramar hukumar Gwarzo babu garin da ya kai ta girma da yawan mutane. To ni mutumin wannan garin ne.
A wace shekara aka haifi Alhaji Halilu?
Wallahi ban sani ba. Amma dai daga mamure-mamuren da na yi daga wajen mahaifana da abin nan kafin su rasu, ina jin an haife ni wajen 1948. Yanzu ina da shekara 76 kenan da 'yan watanni.
Wato sai mu ce tun kafin Najeriya ta sami 'yancin kai.
A ku ne 'yan Najeriya, ni ba ɗan Najeriya ba ne, domin ni Najeriya nan ta sama.
Haka.
Eh, bayan an haife ni da daɗewa aka yi Najeriya.
Aka yi Najeriya. Na'am. To ya batun karatu, tun da gashi ka yi abubuwa da yawa, mai kallo zai so ya ji abubuwan da aka karanto da abubuwan da aka yi kawo yanzu.
To akwai wani lafazi da muke wa yaran almajirai irin masu nacin baran nan. Muna cewa da su bara tili karatu danƙi. Ni ɗan karatu na haka yake. Ban yi shi da yawa ba, amma na yi mai amfani, inda har yanzu arzikin shi nake ci. Na yi firamare junior a Getso 1958 zuwa da 60, shekara 3 kenan, lokacin shekara 4 ake a junior, sai kuma ka tafi senior. To amma ni maimakon huɗu, uku na yi da ni da wasu, ko mu uku ne, sai aka ce an yaba da ƙoƙarinmu, sai aka ɗauke mu daga aji uku, ba a bari mun je huɗu ba, sai aka kai mu Gwarzo senior primary. 1960, muna nan Gwarzo har zuwa 1963. Daga nan aka yi jarabawa kuma muka ci, wasu suka tafi sakandare, wasu suka tafi TTC, Teacher Training College, wasu kuma suka tafi craft school.
Wato makarantar da ake koyar da aikin hannu kenan?
Sana'o'i.
Eh, sana'o'i da za mutum zai iya amfani da hannunsa ya yi.
Ƙwarai kuwa. To ni na ci makarantar sakandare ta Birnin Kudu.
Wanda a yanzu haka take jihar Jigawa.
Eh, ita ce yanzu ta zama Birnin Kudu Government College ko a yanzu. Eh, to ita ma dai Birnin Kudun ban gama ba. Amma ita ba kan aka gutsire ba, gindinta aka gutsire. Ma'ana shekarar da ya kamata mu je, ya kamata mu je a watan Janairu na 1964. Sai wasu dalilai suka sa ba mu je ba. Ɗaya daga cikin dalilan da ya muhimmi shine babu aji. Ga yara amma ba ajin da za a sa su. Ba ma unguwar da za su kwana, amma kuma an ɗauke su. Saboda ita makarantar ba sahihiyar sakandare ba ce, ba za ka kwatanta ta da Rumfa College ba. Lokacin ita Rumfa College ana kiranta Provincial Secondary School. To mu ba ajin, ba kuma wurin kwana. To amma dai haka dai aka yi ta, watan January ya mutu ba mu je ba, Fabrairu ba mu je ba, March ba mu je ba, April. Sai ƙarshen watan April sai aka ce to kuma an yi wani ɗan shiri ma iya zuwa. Muka je sai muka tarar da an takura wata unguwa tana da compartments guda uku, ɗaya, biyu, uku. Sai aka jawo wannan na daga kudu aka gwame shi da na tsakiya da na can ƙarshen arewa. Aka bar nan fili ya zama aji. Can kuma aka sake zuwa aka samu wani ajin. Muka je muka shiga A and B kenan. To da haka sannan babu laboratory. Ba ma library ina tsammanin a lokacin nan. Su kansu malaman ina jin ina tsammani ɗauki ɗaya ɗaya aka wo daga waɗansu makarantu aka kai su. Amma kuma abin mamaki shine ina tsammanin duk ƙasar Kano babu wata makarantar da ta wuce Birnin Kudu wajen ƙoƙari da haziƙan malamai na gasken gaske da kuma haziƙan ɗalibai.
Wato wani a iya cewa kenan kusan gashi dai babu abin da ake iya gani na gini ko na kayan alatu.
Babu.
Amma kuma ana samar da karatun.
Da shi mai kyau kuma mai amfani. Ai shi yasa nace da kai wato mu baran mu ce ta cika yawa, karatun mu danƙi muka yi shi. Da sanda muka je ga dai secondary school ce babu ma laboratory kamar yadda na gama, ɗaki na gwaje-gwaje haka na fannin ilimin kimiyya da sauransu.
Ya batun jami'a?
A'a.
Ban yi jami'a ba, amma na yi college. Daga Birnin Kudu muka gama 1968, sai muna ma Birnin Kudun ba mu riga mun gama ba. Ka san yadda abubuwa suke a da. Gwamnati tana da adalci, tana da kulawa da mutanenta. Ya rage sauran watanni ko 2 ne ko 3 mu gama, sai aka tura wani waɗansu jami'ai suka je suka same mu har makarantar mu. Muna cikin azuzuwa aka zo suka tsaya tare da malamin da yake koyarwa a lokacin, suka yi mana bayanin cewar daga ma'aikata kaza suke. Wanda ya je ya mana jawabi shine Alhaji Rufa'i. Alhaji Rufa'i, ka san Malam Lawan Yola? To shi da lokacin yana ma'aikatar gidan gona, yana chief agric officer. Shi ya je ya mana jawabi, ya kwaɗaita mana muhimmancin aikin gona da kuma alherin da yake tattare da yin aiki a ma'aikatar ayyukan gona. Waɗanda suke da sha'awa, ya ɗauki sunayensu ya dawo da su Kano. Daga baya ina cikinsu wanda muka nuna muna da sha'awa. Ni ɗan ƙauye ne, ba wani abu na birni wanda zai ja hankali na tun a wannan lokacin. To muna gamawa sai aka ɗauke mu. Muna gamawa Janawarin 1969 sai muka to sai gidan gona. Gidan gona ne yanzu wanda kusa da nan tashar ku take ko? Farm Center.
Farm Center haka.
To nan da muka je sai aka rarraba mu, na jin kashi uku. Waɗansu suka tafi wajen dabbobi, wasu suka tafi wajen kaji da tumaki da sauransu. Mu kuma aka turo mu wajen agric ɗin ta sosai, sunan na aikin gonar.
Harkar noma.
Eh, to amma da yake rani ya riga ya shigo, na January ne ba damuna ba, to mu sai aka tura mu Soil and Water Laboratory. Nan muka je muka koyi yadda ake fahimtar ƙasa, ita wannan da muke takawa wadda ake shukawa a kai. Za ka kalli ƙasa, ka kalli irin kamanninta da sauransu, za ka iya fahimtar irin da ya kamata ka shuka mata wanda ya dace da ita. To yadda aka koya mana yadda ake yin ake gwajin gano irin ƙasar da ta dace da a shuka mata abu kaza da sauransu.
Wato a taƙaice ka samu ƙwarewa ta musamman akan abin da ya shafi harkar noma.
To ai wannan kuma tun daga gida dama na tafi da shi, tunda iyayenmu mun buɗe ido mun ga cewa noman da suke yi.
Sai kuma aka wayi gari an san ka, ka shahara a aikin jarida. Ya aka yi ƙwararren manomi kuma ya dawo shahararre kuma ƙwararren ɗan jarida?
Yin Allah ne. Haka Allah ya so. Wato tun farko ni bayan aikin gona da kiwo wanda na buɗe ido na ga ana yi a gidanmu, a dai harka ta aiki na kamfani ko na gwamnati ba abin da yake ban sha'awa irin aikin rediyo. To da yake ba ni da wani wanda zan samu wani bayani daga gurin shi game da ita rediyon, da yanda ake ɗaukar ma'aikaci da irin ayyukan da ake a gurin. Iyakaci mu abin da muka ɗauka shine muna jin wasu a cikin wasu shirye-shirye, wane kaza, wane kaza, Zaɓi Sonka, waye waye, mai gida barka da rana, uwar gida barka da aiki da sauransu irin waɗannan abubuwa. To ni a cikin shirye-shiryen rediyo ba abin nan da nake sha'awa illa in yi Zaɓi Sonka. Na ɗauka cewa shi mai gabatar da Zaɓi Sonka ba ƙaramin ma'aikacin rediyo ba ne. Ashe ni ban sani ba, shi mai gabatar da Zaɓi Sonka ma ba ma ma'aikacin rediyon ba ne. Ba ma'aikaci ba ne wanda yake an yanka mai albashi, yana da wasu haƙƙoƙi nashi da za a tsare mashi kaza kaza, duk babu wannan. Zo ka yi ne, in ka yi a biya ka, ka tafi, kuma sai wata rana kuma ka dawo. Su muke kira artists. Duk ban san wannan ba, amma dai ina nan ina kwaɗayin aikin gidan rediyon. To wannan ma'aikata ta ayyukan gona da ta ɗauke mu daga Kano, bayan wata 4 an ɗauke mu, mun fara January zuwa watan April, sai aka tura mu College of Agriculture ta Samarin Zaria. Wasu aka tura su Keffi, a'a, Kebbi.
Kebbi, jihar Kebbi kenan.
A'a, Kebbi waccan a Kabba, Kabba nake so in ce, Kabba.
Kaba can.
Eh, jihar na jin Benue ce ne Ko Kwara, yawa.
A Kwara.
To aka tura su can. To ni ne sa'a ina daga cikin dai wanda aka tura wannan ita kwaleji ta Samarun Zaria. Kaji nasaba ta da jami'a, amma ni ban yi karatun jami'a ba. Na so in yi, amma dai Allah bai sa ina da rabo a ciki ba. Kuma na gode.
Yawanci mutane suna iya tuna yadda suka yi yarinta da abokan karatu da sauransu. Daga cikin abokan karatunka akwai wanda kake da yawan tunawa wanda kuka karatu tare?
Ai suna da yawa. Suna da yawa. Karatun wanne, na firamare ko na sakandare ko na gaba?
Sakandare zuwa kwaleji.
To a sakandare, Allah ya ji kan waɗanda muka zauna tare da su, da yawa da sun mutu. Cikin wanda suka mutu akwai misali Umaru Alasan. Tare muka yi ajin mu ɗaya da a sakandare tun daga form 1 har to 5.
Allah ya gafarta masa.
Allah ya ji kanshi, mutumin Hadeja ne. Bayan ya bar mu ya je ya aiki a gidan fulawa. Akwai Dr. Ibrahim Adamu Basirka. Shi ajin mu ɗaya ya gama ya je ya karatu a jami'a ya zama likita tabbatacce, amma ya yi darakta na ko menene, daraktan wani abu dai a ma'aikatar jihar su ta Jigawa. Yana kan wannan mukamin ya rasu. Akwai abokinka Abdullahi Ganduje wanda ya mana gwamna a nan Kano. Haka muke da shi kud da kud. Wallahi sahihin aboki ne.
Aka yi karatu tare.
Muka yi. Akwai Dr. Junaidu Muhammad, shi ma likita ne. Bayan ya bar mu ya je ya karatu, daga nan aka tura shi ya tafi Rasha. Ya je shi ya koyi Rashanci, ya koyi aikin likita, ya dawo. Akwai Dr. Bashir Ɗan Kadai, hakimin Tudun Wadar Ɗan Kadai.
Wannan duk tare aka yi gwagwarmaya na karatu da sauransu.
Tare muka yi.
To ka san, Haka.
Akwai Nasiru, Nasiru wannan. Nasiru Yazid ne, da akwai a wannan Ali Chakas Durumin Iya. Allah ya gafarta mashi.
To amin. Akwai, na san dole za a tuna mutane da dama kuma ba lallai a iya lissafo su duka ba.
Ba zai yiwu ba.
Za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci kuma mu dawo. Idan mun dawo sai mu ɗora dangane da yadda aka yi aikin jarida, nasarorin da aka samu da kuma shawarwari ga masu tasowa. Muna tattaunawa tare da shahararren ɗan jarida, manomi kuma gogagge, Alhaji Halilu Ahmad Getso. Kafin tafiyan mu hutun takaitaccen lokaci, mun ɗauko tarihin wane ne Alhaji Halilu Ahmad Getso, a ina ya karatu, su wane ne abokan karatunsa, da yadda aka yi ya shiga aikin jarida. Alhaji Halilu, yanzu lokaci ne da za mu tafi yadda aka yi bayan da ga abin da kake sha'awa na ka Zaɓi Sonka a gidan rediyo, sai ka fahimci cewa ai ba ma cikakken ma'aikaci ne yake yin Zaɓi Sonka ba. To da ka je cewa kai a baka Zaɓi Sonka ka fara, ko kuma a'a gani kai ganowa kai, ko ya aka yi ka canza kuma har muka ji ka gashi ka shilla ka tafi kai aiki da BBC, ka yi hira da manya-manya ciki har da shugaban ƙasa.
Shugabannin ƙasa ma.
Shugabannin ƙasa kai hira da su.
To komai ka san Allah shi ke yin yadda ya ga dama. Ni tsautsai ne ma ya kai ni rediyon ai, duk da sanda nake mata ban shige ta ta tsari irin wanda ya kamata a ce an bi shi ba. Muna wannan makaranta da na kwaleji ta Zaria da na gaya maka. Mun yi shekara ta farko, dama shekara 2 ne karatun. Mun yi shekara ta farko, mun shiga ta biyu wajen watan Agusta ne nake tsammani ko farkon Satumba na 1970. To ina da wata al'ada, ina son karanta jarida. A lokacin nan kuma jaridar da muka fi amfani da ita a nan arewa ita ce jaridar New Nigeria. Saboda haka mun fito break na safe, mun je mun ci abin kalaci na safe, Sai na hau keke na, sai na tafi cikin garin Samaru, na je post office na sayo jarida. Lokacin da na dawo har an kusa shiga aji, na zauna na ɗan fara karatu, sai aka buga ƙararrawa muka shiga cikin aji. Sai na koma daga can baya nesa da inda malam zai gani. Sai na buɗe jarida na ɗora kan cinyoyi na haka ina karanta, ashe ya gani. To wani bazazzagi ne mai wauta. Muna tsammanin ma dai akwai wani abu dai akan shi haka. Yana da faɗa, za a ga har bakin shi yana kumfa. Gabjeje kuma gabjejen gaske. Da ya gani sai maimakon ya min magana ta malami, sai ce da ni, duk wanda yake karatun jarida a ajin nan, dan uban shi ko waye shi ko dan waye, ba Kano ba ko daban Kano ne, ya ci kaza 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 ne. Na ce kai, wannan yayi taya. Ka san taya? Wa ya san taya a nan? In an yanka kaji ko zabi ko tsuntsaye haka ana figar su, wani lokaci za ka ga kaya ya jawo da gashin da fata ma. To taya kenan. Ba a san mai figar kaji ya riƙa yin taya. To sai na ce wannan yayi taya, ya ce ba ma ni ba ko daban Kano ne, kuma ya zagi. Na ji abun bai min daɗi ba. Da na tashi sai na tattara mai ya ce wanda ba zai saurare shi ba ya fita ya bar mashi ajin shi. Ni kuma ba zan saurare ba tun da yawan nan zagin. Na tattara kayana, littattafai na da jarida ta, na maƙale a hammatata, na je na tsaya a gaban shi a gaban aji. Na ce duk malamin da yake koyarwa a ajin nan a yanzu, ba Ƙur'ani yake koyarwa ba, ba hadisi ba, dan na bar ajin. Ya tsaya ya kallan, na kalle shi.
Lokacin ko baka jin tsoron komai?
Ba na ji. Na fita. Na dawo na ce har abada kuma zan sake shiga cikin aji in kai ne kake ba da darasi ba. Na tafiya ta. Sai na tafi assembly hall da ake tara ma ya mana jawabi haka. Na ɗauko jarida na ci gaba da karanta. Ina cikin karantawa sai ga wata sanarwa cewa Broadcasting Company of Northern Nigeria is inviting applications from waye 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 suitable candidates waye waye.
Ana neman ma'aikata wanda za su
Za a tura su jihohi su je su zama su ne wakilai, state correspondents na gidan rediyon a nan jihohinmu na arewa guda shida. Lokacin da jihohin shida ne. Kano, Northwest, North East, North Central da Benue da Plateau, na jin da kuma ko ina ne, guda shida ne lokacin jihohin ai muke da su. Qualification secondary school ko grade 2 ko menene menene. Na ce to na zo nan yanzu ina nan. Sai na je na ɗauko littafin da wannan malamin yake koya mana darasi a jiki, na yago takarda. Na rubuta application. Sai na hau keke sai na koma Samaru cikin gari. Na je gidan waya na sai kan sarki na manna na tura. Ba a yi kwana 10 ba sai ga amsa ta zo. In zo Kano ran kaza ga watan kaza mu zo mu interview. Kaji yadda aka yi na shiga.
Shikenan.
Eh, ni da nake neman in yi Zaɓi Sonka sai gashi za a ɗauke ni state correspondent, wakili na gidan rediyon sukutun kuma a jihar mu ta Kano. Ai ba ƙaramin mukami ba ne wannan.
Ba ƙarami ba. Ai ko a yanzu Ko a yanzu ba a da ba.
To amma ban san aikin ba. Ban san shi ba, ban san yadda ake ba.
To ya aka yi?
A su za su koya mana ko su kai mu inda za a koya mana. So interview aka mana interview, ina ji wanda suka yi mana interview ɗin da wannan malam, akwai marigayi Ɗahir Modibbo da marigayi Sani Katsina, da ina jin akwai marigayi George Bako wanda yake lokacin shine chief engineer. Sai kuma wannan wanda ya mana chief information officer a wannan lokacin, na manta sunan shi wallahi, ba Adamu Salihu ba. Adamu Salihu lokacin yana senior information officer ne. To wanda yake gabanin Adamu Salihu, da shi aka yi mana interview a nan inda yanzu nan ma'aikatar lafiya ta jihar Kano take. Asalin wurin ginin ai na marketing board ne.
Na'am, na aka zauna aka yi.
Asalin shi. Eh, a nan akwai wani ɗan Wani ɗan abin da in ka hau hawa na farko, akwai wani ɗan wuri, an yi wata baranda haka kamar shan ɗaki rabinta, kana kallon titi. To nan muka je muka zauna, aka yi mana interview. Interview na ci ban ci ba ni ban sani ba. Amma dai ba a yi kwana 14 ba sai ga amsa ta zo cewa an ɗauke ni in je ran da nake so in fara aiki. Na zo gida na gaya wa iyayena, mahaifina ya mutu tun ina ɗan shekara 11.
Allah ya gafarta masa.
Shi ba nan, amma akwai wansa wanda yake riƙe da mu, da ni da ƙannena. Na gaya mai. Ce to madalla, na je na gaya wa mahaifiyarmu. Na gaya wa ƴan uwa, na gaya wa abokan arziki. Na ba su amsa, na ce ga ni nan zan zo zan fara ranar Talata 11 ga watan September 1970. Na aika. Ka ji yanda aka yi na faɗa aikin rediyo.
To ya aka yi ka koya tun daga shi daga makarantar abin da ya shafi harkar aikin gona ka baro ka zo ka samu aikin jarida, kuma ƙila lokacin ma baka taɓa shiga gidan rediyo ginanne a ce ga ka a cikin sa ba.
Ko kusa da shi ma ban taɓa wucewa ba, in dai ba wannan na Kano ba, lokacin yana wata ƴar bukka haka suna tsitsitsi, suna da 1 kilowatt transmitter. Shine zan ce na taɓa bin ta kusa da shi na wuce. Ko kusa da gidan rediyo ne ban taɓa zuwa ba.
To kuma yanzu gashi zaka wakilci jiha mai girma kuma kamar jihar Kano. Ya aka yi?
To gidan rediyon a lokacin suna Broadcasting Company of Northern Nigeria, BCNN. Suna da wani tsari wanda yake yana da kyau. Idan an ɗauke ka ko da zimmar wani aiki za ka yi, to duk departments ɗin da suke gidan rediyon nan sai ka zagaya su. Wani wurin za ka kwana ɗaya ko ka yi wuni 2 ko 3 ko kwana 7 kana zaune da wanda shi ya san aikin nan ka samai, shi zai riƙa nuna maka. Za ka fara da sashen gabatar da shirye-shirye, announcer kenan. Daga nan kuma za a kai ka sashen su haɗa shirye-shiryen. Daga nan za a kai ka sashen labarai da al'amuran yau da kullum. Daga nan za a kai ka sashen kuɗi da yadda ake mu'amala da su da sauransu. Za a kai ka kuma sashen injiniyoyi. Daga nan kuma za a kai ka sashen mulki. Sannan kuma daga nan sai a to daga inda aka dawo da kai sashen tallace-tallace, dama kusa da ƙofar waje yake. In ba a yi da kai, daga nan za a ce to je ka, sauka lafiya.
Shikenan. An tsaro abin yadda kana zuwa nan in baka
In dai ba su yaba da performance ɗinka ba,
daga nan to kaga ba komawa.
Babu. Sauka lafiya, mun gode. Sai a ɗan yi lissafin abin da ya kamata a baka na hakkinka na wannan kwanaki da kai, ce sauka lafiya.
A lokacin nawa albashin ku duk wata?
Fan 300 ne da goma.
Fan 310.
Da shi na fara.
Yaya yanayin yawan kuɗin a wancan lokacin? Kamar da me da me za a iya siya da wannan fan 310 a lokaci guda?
Kai, da yawa. Kuɗi ne wanda suke wato ga su dai kaɗan, amma Allah ya sa musu albarka mai yawan gasken gaske. Don ka ga fan 310 a shekara, in ka tsintsinka ta za ka riƙa samun fan 25 kowane wata. Za a cire kuɗin haraji, za a cire kuɗin union. Ina jin da menene, kamar dai abubuwa dai guda uku haka akan ɗan yanke.
To sannan a hankali
To za a baka tsurar fan 20 dai da wani abu, ko fan 20 Duk wata ko
A duk wata. Kuma wannan ya ishe ka ka sai abinci in kana da aure har da iyalanka?
To ni ban zauna da aure ba lokacin, ai ba magana aure a gabana.
Ya Misali lokacin irin mutum a ce mai aure ne zai iya ci da iyalinsa da komai.
Eh to in dai ka tsintsinka, amma ka san Kaduna gari ne wanda bai da tausayi. Mu biyu ne muke zaune a Kaduna har gobe. Daga ma'aikata sai 'yan kasuwa. 'Yan kasuwan nan ba sa saurara barawa ma'aikata. Ba sa saurara musu.
Tun a wancan lokacin.
Tun a wancan lokacin haka muke zaune. Kamar zaman gaba, shi ɗan kasuwa yana ganin abin da yake zuwa hannunka na banza ne. Kai kuma kana ganin cewa abin da yake hannunka ba na banza ba ne, saboda haka bai kamata a tsawala maka ba. Amma dai haka muka yi zaman.
Shekara nawa ka yi a wannan ma'aikata?
Ina Kaduna? 27 na yi. 27. Eh.
27.
Na fara 1970, na batta 1996.
97, a'a, da tara, da tara. Shekara dai 20, 20 da wani abu ne, 27 nake tsammanin ne.
To madalla. Za mu dawo mu ɗora a cikin wannan tattaunawa inda za mu ji yadda aka yi har ka je kafafen yaɗa labarai irin su BBC, ka jagoranci hukumomi na abin da ya shafi harkar jarida a Najeriya. Masu kallo da sauraro, ƙarshen kashi na ɗaya kenan a tattaunawar mu da gogaggen ɗan jarida kuma shahararre Alhaji Halilu Ahmad Getso. Sai ku tara da mu a kashi na biyu domin ci gaba da kallo da sauraron yadda hirar tamu ta ci gaba.